Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kamar ko da yaushe, yanzu ma muna cikin littafin nan ne, wato Wacece Ni, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Ku kasance tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraron mu, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Colonel Marwan ya je gurin Helen a yayin da yake mata magana dangane da bayyana ma mahaifiyarsa da ta yi cewa ya yi auren sirri sannan da sauransu. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu. Ku biyo mu don jin wace waina za a toya. Kamar yadda na gaya muku, mun tsaya ne inda Colonel Marwan ya je gurin Helen a yayin da bayan ta gama bayyana masa abin da ke ranta, juyawa ta yi ta fice daga gidan da sauri, ta faɗa motarta ta ja. Ta fice daga estate ɗin ta nufi gurin aikinta, ta bar shi tsaye da sakakken baki. Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya koma motarsa, ya jima a ciki kamin ya iya tada motar ya shiga ya fita daga estate ɗin. Shi ma kai tsaye gidan Shukura ya nufa, yana zuwa ya tarar da ita tana sharholiyarta da wani bai kula ta ba, ya shige ciki ta jima sannan ta shigo, ya ɗauke ta da mari ya ce, "Ba na ce ki daina kawo min garada gidana ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Auni ɗin Colonel kenan, to ai bari ka ji, ban ma fara ba wani ma ya tusa bare mai ciki. Kai ma ka kai karuwa ɗakinka na sunna, gadon da kake kwanciya da matarka ta sunna, balle ni da ba auren kowa nake a kaina ba. Ka bani mamaki Marwan, dama ashe matarka tana nan, ka ce min ba ta nan, dama ashe ban sani ba, iskancinka ya shahara haka, Allah ya isanta. Marwan, ka cuce ta da ka sa idanunta ya yi wannan mugun ganin, yarinya ƙarama 'yar cikinka. Marwan, ka ga kwalliyar da ta yi duk saboda kai, amma saboda kai bunsuru ne. Ta zo ta tarar da kai kwance da karuwa. Haba Colonel, ai halal ma ana barinta don kunya, balle haram. Allah ya isar wa yarinyar nan Marwan, Allah ya isar mata. Wallahi na san ba asalin matarka ba ce da kake jin tsoronta kamar uwar da ta haife ka. Wallahi da ba za ka kira ni gidanka ba, amma ka sani aure duka sunansa aure. Aure wannan yarinyar da kake cin mata, kake kiran sunanta kuma kake tata mata iskanci, sai ta baka mamaki. Allah dai ya ara mata dama." Shigewa ta bathroom ta sake wa kanta ruwa, shi kam zama yayi saboda juyawar da kansa yake yi mishi. Me yake faruwa da shi ne? Kowa Marwa, kowa Marwa, meye ne? Da yarinyar nan wace baiwa ke gare ta da duk wanda ya ganta sai ya so ta? Ficewa yayi daga gidan ya nufi gidansu, yana zuwa yayi sa'a Abu yana nan, suka gaisa, ya tambaye shi ya gidan. Sosai ya fara yi masa nasiha akan girma amana. Bai dai fito ya faɗa masa wacce amana ba, amma ya kashe masa jiki. Sai bayan Abu ya gaya masa nasihar sannan ya ce, "Dama na zo yi muku sallama ne, zan tafi Germany yau." Kallonsa Ummu ta yi ta ce, "Kuma yarinyar nan ina za ka bar ta Bunayya? Jiya da ita na kwana a raina." Ya tsina fuska yayi ya ce, "Zan tafi da ita, za ta yi min amfani." Bai jira amsar ta ba ya miƙe ya fice, suka bi shi da kallo. Abu ya ce, "Allah ya shirya ka Bunayya, ka yi nisa, giyar kuɗi na ɗiban ka." Hawaye Ummu ta share ta ce, "Idan ka ga yarinyar za ka sha mamaki, yarinya ce ƙarama. Amma Bunayya baya tausayinta, baya rangwanta mata ta wajen mu'amalar aure. Wallahi Bunayya ba shi da imani, abu ya gama amfani da 'yar mutane sannan kuma wai ya ce idan burinsa ya cika sakinta zai yi. Wannan wace irin rayuwa Bunayya ya zaɓa wa kansa ta rashin adalci, tausayin na ƙasa da kuma imani? Abu, bana mamakin wasu miyagun halayen na Bunayya saboda ya mayar da zina ba komai ba a rayuwarsa. Ina kuka idan na tuna ni Suhaina a cikina na haifi mazinaci mai gaggawa wajen saɓon Allah, shi yasa tun farko na ce ba zai yi aikin sojan nan ba. Ka ce tunda yana so a bar shi, yanzu gashi nan ya fi ƙarfinmu." Rungume ta yi Abu ya yi a jikinsa yana lallashinta har ta yi shiru da kukan, ya ce, "Ki rabu da shi, kar nake kallonsa, kada ki ƙara nuna masa damuwarki akan lamarin yarinyar." Sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya miƙe ya fita.
Ita kuwa Marwa yana fita ta fito ta kwanta ta ci gaba da kukanta. Ranar ko ruwa ta sa a bakinta ɗacinsa take ji saboda zuciyarta ɗaci take sosai. Haka dai a daddafe suka yi azahar. Baba Zulai ta matsa mata ta sha tea, ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga atamfa, ta yi kyau sosai, ta yi ɗaurin ɗankwalinta simple, amma iya yau kaɗai ta rame sosai, abinka da mara jiki dama. Tana zaune ta zuba uban tagumi ya shigo. Baba Zulai ta miƙe za ta shiga kicin, ya ce, "A'a, ki yi zaman ki kawai. Dama yau za mu tafi ne, a kula da gidan nan sosai." Zaro kuɗi yayi masu yawan gaske, 'yan dubu dubu guda uku ya bata, ya ce da albashinta na wata 5 da abin da za a kula da gida kafin su dawo. Kamo hannun Marwa yayi ya ɗago ta, ya ɗaga ta cak, bata yi wani motsi na ƙwatar kanta ba sai da suka shiga cikin ɗakin nata ta zame ta sauka ƙasa. Ya sake riƙo ta ya ce, "Ba na son iskancin kin nan fa, ki yi ki haɗa abin da kika san za ki buƙata, 5 za mu tashi." Kawar da kanta ta yi ta haye gadon da ta kwanta. Ya bi ta da kallo, "Ina miki magana kina yin abin da kika ga dama ko?" Shiru ta kuma yi ba tare da ta ce komai ba. Ya juya a fusace ya haura samansa ya fara haɗa takardunsa. Baba Zulai ta shigo ta same ta a kwance tana sharce hawaye, ta ce, "Yarinya, da ma kin yi haƙuri, namiji da kike ganin sa ƙunzugun barkono ne, wallahi gara ki kwalli da garwashin wuta da ki kalli wani namijin. Marwa, idan kika yi haƙuri komai zai wuce. Wata rana sai labari. Ki tashi ki shirya, idan ya fito ya tadda ki a haka ranki ne zai ƙara ɓaci a banza. Kuma tunda ya yi niyyar tafiya da ke ɗin nan, to ya fi miki sauƙi ki saki jikinki kawai, ki cire komai a ranki. Duk abin da mutum ya yi shi da Allah. Ki yi rayuwa mai tsarki da mijinki, ki yi iyakar ƙoƙarinki na gusar masa da sha'awarsa. Tunda dai an faɗa miki matsalarsa, ai sai ki ci maganin zama da shi. Ki rinƙa baje masa ko da yaushe yana ci kamar tuwo." Da ƙyar Baba ta lallaɓa ta ta yi wanka ta shirya cikin wata baƙar atamfar riga da zani idan inda ta yi shigar manyan kaya saboda cikar halittarta za ka ɗauka ta yi 22 a duniya. Ta yi kyau kamar sarauniya, ba ta yi kwalliya ba, kawai lipstick ta sa ta ɗaura ɗan kwalinta. Babu manyan kaya a cikin trolley ɗin da Baba Zulai ta haɗa mata, gaba ɗaya ƙananu ne sai kayan bacci. Jakar hannunta kuma ta zuba mata magunguna da ta siya mata a gurin 'yan Nijar da na wajen Helen, hatta shi Umar humrar da Helen ta kawo mata sai da ta sa mata ta haɗa mata komai nata. Lokaci zuwa lokaci take ɗauke hawaye a idonta. Yarinyar tana da shiga rai. Zaman sati ɗayan da suka yi bata san irin sabon da suka yi ba. Idan Hajiya Ra'isa za ta yi tafiya murna take tana jin daɗi, amma zuciyarta karyewa take idan ta tuna Marwa za ta tafi sai ta yi wata 5, kuma sai ta yi wata 5 za ta dawo. Da haka dai ta haɗa mata komai, tana gamawa yana fitowa ya yi kyau cikin manyan kaya sosai, kamar dama don shi aka ƙirƙiri sa manyan kaya, kamar wani na ƙwarai. Ya kalle ta, ita ma ta kalle shi wani irin kallo na ƙasƙanci da wulaƙanci da ya sa zuciyarsa bugawa da ƙarfi tun da yake ba a taɓa yi masa irin wannan ƙasƙantaccen kallon ba. Ya lura ma ba son tafiyar take yi ba, dole kawai ya yi mata. Kallon Baba Zulai ya yi ya ce, "A fita da kayan a sa a boot, ki faɗa wa Obi ya zama ready, ga mu nan." Ficewa ta da sauri da akwatin saboda ta san ba ta shuka abin arziki a ciki ba. Ba ta san Marwa ta ce za ta duba, har jakar hannun ta fice da ita. Kallonta yake yi sosai yana jin wani abu na narkewa a zuciyarsa game da yarinyar. Zuciyarsa tun jiya take bugawa. Ya taka ya matsa gabanta da sauri ta fice daga ɗakin ta bar shi da ƙamshin jikinta. Ajiyar zuciya ya yi lumshe idonsa tare da murmushi ya ce, "Za ki shigo hannu yarinya, za mu je inda duk ihunki babu mai jinki balle ya kawo miki ɗauki. Wallahi sai kin gane Colonel Marwan Ibrahim Darma kike aure." Shi ma fita ya bi bayanta, tana tsaye a corridor ɗin falon ya riƙa waist ɗinta ya yi mata kiss a kuncinta ya ce, "Kin yi kyau sosai." Hannunta ta sa ta ɓamɓare hannunsa ta yi gaba, ya bi ta a baya. Buɗe musu motar aka yi ya shiga, ita ma ta shiga. Obi ya wulla da gudu zuwa filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Suna zuwa bata ɓata wani dogon lokaci jirgin su ya ɗaga. Ta kuwa faɗa jikinsa ta maƙalƙale shi, ya yi murmushi tare da sakin ajiyar zuciya.
Duka jikinsa sai da ya amsa, ya ji wani irin zumma a jikinsa, hannunsa ya sa ya ƙara shigar da ita jikinsa. Sai da jirgin ya gama saituwa a sama sannan ta janye jikinta daga nasa ta koma ta zauna. Sake janyo ta yayi ya matse ta a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. So take ta ƙwace amma ba ta da ikon motsi saboda mutanen da ke kusa da su. Kawai sai ta kama kuka tana shashsheƙa, da haka har bacci ya ɗauke ta. Ya gyara mata kwanciyarta sosai yanda za ta ji daɗin baccinta. 2 na dare suka sauka a ƙasar Germany. Tunda suka taho bacci take a jikinsa, harshensa ya sa cikin kunnenta yana hura mata iska. A hankali ta buɗe idonta tare da yin miƙa. Ya ɗora hannunsa a ƙirjinta ya matsa a hankali tare da miƙewa yana kwantar da joystick ɗinsa da take miƙe, ya kamo ta jikinsa suka fara sauka daga jirgin. Suna ida fita aka yi musu duk abin da za a yi musu suka shiga wata mota ta lula da su cikin garinsu. Rana ce a can ga ruwa da ake yi. Kai tsaye wani babban hotel da ya saba sauka idan ya zo ƙasar nan ya ce a kai su, ana kai su. Suka fita ya riƙe da hannunta har suka hau lifta ɗin ɗakinsu a hawa na uku yake. Girman falon ya ɓaci, duk yanda take ganin girman falon gidansa na Naija sai ta ga wannan ya fi shi. Ɗakuna biyu ne a gefe kuma ga wani haɗaɗɗen dining table sai kicin a kusa da shi. Lumshe idonta ta yi ba tare da ta sani ba, kawai sai jin hawaye ta yi zir ya ziraro daga idonta. Rungume ta yi ta baya tare da ɗora hannunsa saman boobs ɗinta. Ya sauke ajiyar zuciya yana goga mata manhood ɗinsa da ta miƙe samɓal tun a cikin jirgi. Numfashi ta ja mai ƙarfi tare da shashshekar kuka. Ya juyo gabanta ya kwantar da murya kamar na kirki ya sa hannunsa yana share mata hawaye fuskarta ya ce, "Kada ki sa abin da ya faru jiya a Naija a ranki ya dame ki Marwatu. Ki yi ƙoƙarin fahimtar cewa wa kike aure, me yake so, me baya so. Yes Marwatu, ba zan ɓoye miki ba, ina neman mata kamar yadda kika gani kuma aka faɗa miki. Kuma kika gani na yi niyyar dainawa amma ke ma kin ƙi bani damar dainawa. Marwatu, ya zan yi? Ni mabuƙacin namiji ne, ke ma kin sani. Me yasa idan na ce ga abin da nake so ba za ki yi min ba?" Kawar da kai ta yi tare da janyewa daga jikinsa ta ce, "Ni na faɗa maka ba na son duk abin da kake so. Ka ƙyale ni don girman Allah. Wallahi ji nake yi kamar na kashe ka Colonel. Ka ƙyale ni zuciyata ko na samu salama. Please." Ajiyar zuciya ya sauke, zuciyarsa ta ƙara narkewa. Maganganun Helen da Shukura suna yi masa yawo a kansa. Ji yayi ba zai iya mata dole ba, sabida haka ya buɗe mata ƙofar ɗakin ya ce, "Ki zaɓi wanda ya yi miki cikin biyun nan." Bata bi ta kansa ba ta shiga wanda ya buɗe mata, ta mayar da ƙofar ta rufe. Ta faɗa saman tanƙamemen gadon ta kwanta, har yanzu bacci ne a kanta sosai, saboda haka ko abinci bata nema ba ta kama baccinta. Bata tashi ba sai 5 na agogonsu ta yi ƙara'in sallolinta. Ta yi wanka ta buɗe trolley ɗin, mamaki ya cika ta da haushi. Duk cikin da kayan da Baba Zulai ta zuba mata babu ɗaya na kirki. Ta sauke numfashi kawai ta ɗauki wata riga armless ta sa, ta sa pant ɗinta. Bata sa bra ba kasancewar ita in ba fita za ta yi ba, bata fiye tu'ammali da ita ba tunda boobs ɗin ba wani girma suka cika ba. Tana nan zaune ta ji ana taɓa ƙofar, ta yi saurin miƙewa ta shige bathroom. Ya shigo ya ajiye kayan da ya yo mata shop na kayan sanyi saboda yanayin ƙasar akwai sanyi da yankin da suke kusan kullum cikin ruwa ake, sai abinci da ya siyo mata wanda za ta iya ci. Ya jima yana jiran fitowarta ya ji ta shiru, wayarta ya ɗauka ya fara 'yan danne-dannensa tare da kwanciya a gadon. Ya jima sosai. Ganin ba ta da niyyar fitowa ya miƙe ya je ƙofar ɗakin ya ce, "Idan kin gama ki fito ki ci abinci." Kamar yadda bai sa ran za ta yi masa magana ba, haka bata masa ɗin ba, ya buɗe ƙofar ya fita. Ta yi saurin fitowa ta murɗe ƙofar key ta matsa gaban abincin don da gaske yunwa take ji. Ta buɗe gasasshiyar kaza ce da ta ji kayan haɗi sai ƙamshi take, sai shawarma da lemuka kala-kala da kuma fresh milk. Zamanta ta gyara ta ci naman sosai. Rabonta da cin abinci tun ranar da abin ya faru da rana ta ci naman. Ta yi yatsa ta ɗebe ta sa a firij, ta yi alwala ta yi sallar magrib da isha. Ta sanya kayan baccinta ta kwanta. Tana danne-dannen wayarta tana game. Ta jima a kwance wajen 12:30 AM ta ji yana taɓa ƙofar. Tana jinsa ta yi banza da shi. Ta yi kwanciyarta. Kiran wayarta ya rinƙa yi tare da turo mata saƙon ta buɗe masa don Allah.
Magana yake so ya yi da ita amma ta yi biris, hakan ba ƙaramin caza masa kansa ya yi ba. Gashi a mugun matse yake ya so ya yi kawai ya ji shi a jikinta, haka nan ya haƙura ya koma ya kwanta a ɗakinsa. Tun daga wannan ranar suke wasan ɓuya da shi, ba ta yarda ko da rana su haɗu. Duk kullum ya fita zai siyo mata abin da za ta ci kuma za a kawo daga hotel ɗin. Kullum da safe zai matsa ring bell ɗin ɗakin nata idan zai fita, haka idan ya dawo. Wannan dalilin ya sa ta kiyaye lokacin dawowarsa, ba ta yarda ko da wasa su haɗu ba. Wannan abu yana mugun damun zuciyarsa, duk yanda ya so da ya manta da ita ya kasa, tunaninta ya zauna das a zuciyarsa, tsoron lamarin yake bashi. Duk daren duniya yakan bata sa'o'i yana tunanin da kisima surarta a idonsa. Kullum daren duniya sai ya yi mafarkin sex da ita. Hakanan yake jin baya sha'awar kowace mace sai ita. Duk da haka yana rage zafi da matan Turawan, amma bai taɓa samun gamsuwa ba. Kullum cikin mammatse cinya yake, duk wani abu da zai yi ya ga ya shawo hankalinta ya yi, amma ya kasa. Kayan sawa komai ya gani zai siyo ma Marwa, har da su teddy bear, amma Marwa ta ƙi sauraron sa. Ganin ta ma rabonsa da yi tun ranar da suka zo Germany. Gashi yau har suna da sati na uku, duk ya susuce ya rasa nutsuwa akan 'yar ficiciyar yarinya. Bai yarda da ramar da yake gani tasa a mirror ba, sai da wani abokin aikinsa Colonel Mahfuz yake tambayarsa me yake damunsa, duk ya firgice ya rame, ranar har kuka ya yi. Hakanan ya zayyane ma Mahfuz komi, nan take ya rinƙa famfa shi wai da kuɗinsa da komi ya tsaya yana wahalar da kansa akan pussy. Wane irin pussy ne idan yana son ci ba zai samu ba? Har da yi masa alƙawarin zai haɗa shi da wata bebinsa Rita, ta san kan namiji sosai kuma ruwan zuma ne da ita. Kawar da kai ya ce, ba za ka gane ba Mahfuz, wallahi tunda nake a duniya ban taɓa amfani da mace mai daɗin matata Marwa ba. Duk wata mace da za ka haɗa ni da ita ba zan ji daɗinta ba saboda ita nake muradi. Ƙaramar kwalbar giyar da ke gabansa ya ɗauka ya tsiyaya a cup ya kurɓa ya ce, Helen ta ce min zan so Marwa sanda ban taɓa yi wa wata halitta ba a duniya, amma na ƙaryata ta. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba Marwa ta fara susuta ni, ina son jinta a jikina, ina son na yi sex da ita, wallahi ina jin wani abu a zuciyata game da ita. Mahfuz ta fara goge tunani kowace mace a mind ɗina sai nata. Mahfuz, wallahi ban taɓa damuwa da rashin Ra'isa ba, amma rashin yarinyar nan neman tarwatsa min ƙwaƙwalwata yake. Ina son ta Mahfuz, ina son ta, please ya zan yi? Kama hannunsa Mahfuz yayi ya ce, ka sha ruwa kawai ka manta da banza, za ta kawo kanta da kanta. Haƙurin mace ai na wata 3 ne, kora ruwa kawai idan wannan bata yi maka ba. Ga wata. Daga kwalbar yayi ya kwankwaɗe giyar yayi jifa da kwalbar. Ya sake ɗaukar wata ya ɓalle ya koma korawa ya zauna, idonsa yana zubar da hawaye ya ce, ko me zan sha ba zai gusar min da tunanin Marwatu ba, a cikin jinina take yawo, ka bani baby na je na huta. Waya Mahfuz ya ɗauka ya kira Rita, bugu biyu ta ɗauka ya ce, abokina ne zai huta da ke, wata baby take wahalar da shi. Bata wani bata lokaci ba ta iso gurin. Mahfuz shine ya tuƙa su har hotel ɗin lokacin 1:30 p.m. Ba tare da tunanin wani abu zai faru ba suka hau lifta har suite ɗinsu ya buɗe ƙofar ya shiga ya mayar ya rufe. Rita na rungume da shi tare ta fara manna masa kiss a ko'ina na jikinsa, amma ya ƙi bari su haɗa baki, haka sai da ta ciri masa komai na jikinsa ta fara shafa shi tana kama penis ɗinsa tana murzawa. Ya saki wani nishi tana shafawa tana tsotsar nipples ɗinta. Daidai lokacin ita kuma Marwa ta yi wanka ta yi sallah ta shirya cikin wani wando iya gwiwa da wata 'yar ficiciyar riga cikin kayan da ya kawo mata. Jiya ne ta haɗa gashinta ta ɗaure kasancewar ta tsefe kalbar da aka yi mata. Tas ta gyara gashin ta yi mishi kalba da ya saukar har saman tudun. Ta sa wata 'yar ƙaramar barimar gold, ta yi kyau matuƙa duk da ba wani kwanciyar hankali ta cika ba, amma ta yi ƙiba sosai ta yi shar da ita. Bata san tana da haske ba sai yanzu da hutu ya ratsa ta. Buɗe ƙofar cike da kwanciyar hankali ta fito ta nufi ƙofar kicin ɗin. Nishin da ta rinƙa jiyo a can wata kusurwa ta falon ita ne ta sa gabanta faɗuwa. Ta nufi gurin da sauri, ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta dafe kanta kawai sai wani jiri ya ɗebe ta.
Ta yi baya lu za ta faɗi, ta durƙushe da sauri jikinta na ɓari. Miƙewa ta yi a mugun sukwane ta nufi kicin ɗin, ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai ƙanƙara ta juyo har sun ƙara yin nisa tana lashe shi da tsotse shi. Ai kuwa ta ɓalle murfin robar ta juye musu ruwan a kansu. Take suka saki juna, yana wani irin nishi tare da wani tsalle. Ta shaƙi Rita ta riƙe mata jijiyar maƙogwaro tare da yin wata hajijiya da ita ta yi jifa da ita. Ita sai ji kake ta tsatsatsatsa kanta ya daki area glass ɗin da ke kusurwar, ta kuma yin kanta ta cafke ta ta haɗa ta da bango. Jini ya kuma yin tsartuwa a gurin. Tuni Rita ta fita daga hayyacinta ta fara kiran "Help me Colonel, help me." Su Colonel ya ma manta da abin da yake faruwa. Kawai ya shagala da kallon Marwa da lasar leɓe yana ganin yadda cikakkun boobs suke motsawa idan ta motsa. Bai dawo hayyacinsa ba sai da ya ji Rita tana wani ƙaƙarin mutuwa sannan ya yi wani tsalle ya dira akan Rita da take tsirara haihuwar uwarta, ya fara ƙoƙarin janye Marwa daga kanta amma ya kasa. Sai da ya ga da gaske ba ta cikin hayyacinta ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya sa ta ɓingirewa daga kan Rita ta dafe kuncinta ta ce, "Ka mare ni Marwan, ni ka mara akan wannan ƙeƙasasshiyar ramammiyar karuwar taka mai kama da kazar mayu, ni ka mara akan karuwa Marwa." Wani tsalle ta ta kuma kai wa Rita cafka tana cewa, "Ka bari na kashe ta, idan ya so kai ma ka kashe ni na huta. Na gaji Marwan, na gaji da ganin wannan ƙazantar. Kullum idona baya ganin alkhairi game da kai sai sharri. Wallahi sai na kashe ta." Sake damƙar wuyan Rita ta ya kuma fincike ta da ƙyar ya ɗaga ta cak ya nufi ɗakinta da ita ya cilla ta a gadon ya fito da sauri. Ga mamakinsa sai ya ga har Rita ta gudu. Ajiyar zuciya ya juya ɗakin nata ya buɗe ƙofar ya shiga ya tarar da ita a durƙushe a ƙasa ta kifa kanta a tiles tana kuka mai cin zuciya tana faɗin, "Allah, Allah, da ma ka kashe ni na huta. Allah, ba zan gaji da tambayar ka me na yi maka ka haɗa ni da wannan fajirin azzalumin bawan naka ba. Iyakar sani na Allah ban yi maka wani laifi da zaka jarabce ni da fasikin miji ba. Allah, ka san mazinaci zaka ƙaddara min aure, me yasa baka bani ikon zama mazinaciya ba? Ni ma ya ji irin ɗacin da nake ji. Astaghfirullah ya Allah, na tuba akan laifukana waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. Allah, idan har wannan bawa naka ba abokin rayuwata ba ne, ka gaggauta kawo sanadin rabuwata da shi. Allah, idan kuma shi ne zaɓin da kai min, Allah ka shirya shi." Masu sauraron mu, kada ku shagala, muna cikin littafin nan ne Wacece Ni Sanadin Kukana, littafi mai cike da zazzafar soyayya, jarabawar rayuwa, maraici, karamci, ban tausayi, wallafar Fauziya Umar Tasi'u wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Ku danna subscribe sannan ku kasance tare da mu don jin ya za ta kaya tsakanin Colonel Marwan da kuma Marwa. Me zai faru a yau? Duk wannan zunubin da ta aikata masa ko kuma shi ma ya aikata mata, ina makomarsu? Zai ɗau mataki ne ko kuma zai gigice ya ci gaba da aikata mata aika aika? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu naku a kullum. Autar Soyayya YouTube channel naku ne, domin ku ne, kuma wannan shirin na sauraro cikin nishaɗi mun yi saboda masoyanmu ne, amma muna so kada ku manta da karatuttukanmu.